Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bodara Amarya kashi na 10 na marubuciya Nabila Duko, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Wannan shawara mai kyau ce musu, kuma a hakikanin gaskiya na ji daɗi. Hakan shi yafi dacewa. Sannan a gani na da kai ya dace mu je, kana da kuɗi ko in shiga in fita in samu. Babu damuwa gwaggo, yanda kika ce hakan za a yi. Maganar kuɗi kuma dama ina da wasu kuɗi da na fara tarawa don in sayi mashin. Kin ga ya fiye mana yawo akan a daidaita, to yanzu sai na cira daga ciki ai mata maganin, idan na samu sai na siya daga baya. In Allah ya yarda za a samu wa musu, tunda Allah yana nan, ai babu wahala. Kana da zuciya alheri, da ikon Allah sai alherin ya da baibaye ka. Sai ka faɗa mata gobe ta shirya tun safe mu je cibiyar Malam Dan Fodiyo. Ni zan wuce gwaggo, zan kuma faɗa mata. Allah ya tashe mu lafiya. Ga kwanukan ta can sai ka tafi mata da su. Wancan kuma kayan yaji ne da daddawa, sai ka tafi mata da su. Mun gode. Girgiza kai yana murmushi, gwaggon mu maganin kukan mu. Mu ma mun gode. Daga nan Hamisu ya fita. Dama ita Umma ta koma ɓangaren su, shiga yayi mata sallama ya wuce gida. Tun lokacin da ta sha rawarta tana cikin rawa kuma tusoshi suka riƙa zuwa. Shikenan kuma rawa ta kare ta gigice. Jiki ba kwari ta nemi wuri ta zauna. Inna ta kira waya, sun jima suna magana ɗaya akan dai wannan tusar. Sannan ta kira Kulu, nan ma dai zancen ɗaya ne. Sai kwantar mata da hankali Kulu ke yi tare da bata tabbacin an zo ƙarshe tunda malam mai rawani ya fara aiki. Matsala ta kau. Ƙwalla Salamatu ta goge nan ta ƙara gyara a falon ta turare shi. Ta saki fanka sannan ta dawo falon ta zauna tana jiran dawowar Hamisu. Mama Anan da Maman Wali suna tafiya gab da magarba sun fito daga gidan Maman Zi. Sai suka haɗu da Hamisu a lokacin da mai mashin ya ajiye shi a ƙofar gida. Idan suka zuba mishi ya suka kawo inda yake tsaye yana lalubo kuɗin da zai sallami mai mashin. Leda hannun shi Maman Walidi ke kallo daidai zai shiga gidan. Ta ce ango ina yini, muna gaida Salma. Wai gowa yayi sai dai bai dube su ba ya amsa, sannan ya ce za ta je. Daga haka ya shige gidan tare da rufo ƙofa. Kamar wuyar raƙuma haka Maman Walid ke dogon wuya tana leke har ƙofar ta gifta. An ce akwai dai ɗan karan kwaɗayi wallahi. To ke yanzu ko wuyanki zai karya Allah za ki ga abin da ke cikin ledan nan ne ko? Ani ba damuwa da abun ma, ba damuwa da abin da yake cikin ledan ne ba, damuwa ta in ga amaryar tashi ta leko. Maman Walid ta faɗa cike da soshe-soshen jin kunya. Sannan ta ƙara cewa wa ya faɗa miki ban gane ko me a ledan nan ba. Wallahi na hango kunshin takarda na san kuma balangu ne, sannan ga lemo nan kina gani manya-manya. Shegiya inda bata fita daga cikin mu ba, ai mu ma da wata rana za mu lashi arzikin da ake shigo mata da shi a leda. Tsaki maman Anan ta cike da jin haushin ɗabi'ar Maman Walid. Ita komai da ruwanka, da zarar ta kyalla mayin idanta ta ga abu to fa ita da 'ya'yanta sun kafa zariya kenan sai sun ci. Gana ta baya taba ciwa saboda tsabar ruwa. Maganar Maman Walid ce ta dawo da Mama Hanan daga tunaninta. Ni fa musu yana bani mamaki. Ki duba ki gani walda yake yi amma yana abubuwa kamar wani mai kuɗi. Lalle bodara tana lokaci. Kin ga anti, shi fa rufin asiri na Allah ne. Dan haka sai mu roƙe shi ya ƙara rufa mana. Muddin muna hangen na wasu to za mu tabbata marasa godiyar Allah. Haka ne kan Maman Hana. Allah dai ya horewa mazajen mu ma. To amin anti, kin ji batu. Daga nan suka ci gaba da hira har Maman Hanan ta shige gidanta, ita kuma Maman Walid ta karasa cikin nata gidan. Ya same ta ta yi da sallar magariba da yake lokaci yayi. Alwala ya daura tare da dawowa falon ya shimfiɗa da ruma tare da ta da sallah. Kasancewar yana hanya magariba ta riske shi. A lokacin da ya iso gida kuma masallacin unguwar an yi da sallah. Bayan ta kammala sallah, kayan abincin da abin sha ta ajiye mishi, sannan ta ɗauki ledar da ya zo da ita. Lemo ta wanke tare da yankawa, sai gasasshen naman rago da ta zuba shi a plate tare da sa yaji. Duk ta jera mishi daga gefe, ta koma hannunta ɗauke da farantin naman da kuma lemo.
Zama ce kan kujera tare da sa ƙafarta ɗaya kan ɗaya ta fara cin nama, tana kallon Sunna TV. Dan yanzu ba ta da tasoshin kallo kamar su. Bayan ya shafa da gyara zama yayi, sannu da dawowa Shalele. Salamatu ta ce da wata irin murya da ita kanta ta san ta kasa tantance sautin daga makogaranta ya fito ne. Wani iri ya ja cikin ran shi, yauwa Mai Salma, ya gida? Lafiya lau, ta ce a taƙaice tare da mayar da hankalinta kan wa'azin da ake gabatarwa. Ashe su gogo sun zo ɗazun ko? Ga kulolin kicin a kicin da kayan yaji, ta ce mani a kawo miki, sun ce a gaishe ki, sun gode. Murmushi ta tare da girgiza jikinta ta wani lankwashi murya. Tana wani karkace kai. I, sun zo kai, amma gaskiya na ji daɗi, na gode. Abinci ya fara ci yana sauraron wa'azin, sannan ya ji daɗin yanda yanzu ta sauya daga kallon sauran channel ɗin da take zuwa na Sunna. Kusan tsawon mintoci babu wanda ya ƙara yin magana, sautin TV da cokali kawai ke tashi har ya kammala cin abincin ya fara shan lemo. Tashi Salamatu ta yi tana wani juya jiki, sannan ta dawo ta zauna. Mai Salma, ki shirya, dama mun yi magana da gogo, gobe za mu biya mu ɗauke ta. Za mu je cibiyar Islamic medicine akan matsalar nan taki. Wani faduwar gaba ta ji ya riske ta, don gaskiya tana jin kunyar gogo. Me zai hana mu tafi ni da kai Shalele? Ta faɗa tana marerece fuska. Wai saboda me? Ya tambaya. Ni gaskiya ina jin nauyin gogo, ta yaya ma zan haɗa ido da ita? Kar ka manta surika ta ce fa, sannan ai zancen tusa. Sannan kuma ai zancen tusa a gabanta. Ta ƙara shi zancen kamar za ta yi kuka. Mai Salma, ba komai ba ne, gogo ba ta da matsala, asali ma tafiya taku za ta yi daɗi. Daga baya ne daca ta yi da Umma za ku je, sai kuma sanin Umma ba za ta yi da ba, ta ce ku tafi tare. Ki ɗauka uwa ce a wurinki kamar inna. Na raina rete da ido tare da goge ɗan guntun ƙwallon da ta zubo mata, ta ce shikenan, Allah ya kai mu. Amin, ya ce Allah ya baki lafiya. Da dabara Salamatu ta fice daga falon, tana shiga ɗakin ta ta danna makulli, sannan ta kira wayar inna ta shaida mata abin da Hamisu ya ce. To Salamatu, ai babu laifi, Allah ya sa a dace. Na inna ta dinga musu fatan alkhairi. Salamatu ta ji daɗi a ranta don gaskiya Hamisu ya nuna ya damu da larurar ta yanzu kam. Daga nan ta kira Kulu ta faɗa mata. Wata ashar Kulu ta saki ta ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Ke wace irin daƙiƙiya ce Salamatu? Ta yaya zaki haɗa magani cikin magani? Balle malam mai rawani ya tsana haɗa aikin shi da na wani. Wato so kike in yi asarar kuɗi na ko? Ita kuma ina da amincewa bayan ta san ba a yin haka. To ni wallahi in dai wani wuri za ku sai dai ya biya ni kuɗi na. Waye zai biya ki? Shi ya musun mana, in ji Kulu a fusace. Ai wannan bata mata so ba, dan rashin daraja ne Kulu. Ni dai kanwar ki ce kuma ni kika yi wa ba kowa ba. Na haka wallahi Shalele na ko sisi ba zai baki ba. Nan san da kika kai ni ba da kuɗin shi ba aka kai ni. In ba dan Allah ya ma taimake ni ba, ai da zancen bai tsaya a nan ba. Sannan shi magani dace ne, ke kanki kin sani. Ba mu taba zuwa inda tunda muke zuwa gun magani ba mu taba zuwa na Islamic ba. Yanzu na samu za ta tafi ki ce wai kar in je, ni kan gaskiya sai na je Kulu, sai dai ki yi haƙuri. Na gode da ƙoƙarin ki. Lalle Salamatu, wato mijinki ya fi ni ko? Ni ban ce ba dan ke jini na ce, amma kuma Allah ya ce mu yi wa mazajen mu biyayya dan aljannan mu tana ƙarƙashin kafafuwansu. Kin ga kuwa dole in yi biyayya. Ni fa yanzu na gane ba ma na gane malaman nan yan tsibbu ne, kuma kusantar su babu kyau, don haka mu tuba. Ke waya la islamiya ya saki na ji har da wani wa'azi kike yi. Ke da ko cikakkiyar sallah baki iya ba, jahila da ke, har ni zaki yi wa nasiya? Dariya Salamatu ce, sannan ta ce ai yanzu ni kam na ci gaba Kulu, kuma na wuce ki sau 5 kofin haka. In kuna taɓaɓɓu ku koma ga Allah ke da ina. Sannan jahilci a da kika sani da shi Kulu. Dan ni yanzu ko ban shiga islamiya ba ina da makaranta a gidana, na riƙe Sunna TV, Manara Afirka, Albani da dai sauran tashoshi, don haka kin ga kuwa na tsira. Ikon Allah, Salamatu kenan, to nagode. Daga haka Kulu ta katse wayar ranta a ɓace. Salamatu ce ta ajiye wayarta tare da cewa wallahi ban ga wanda ya siya na zuwa ba. Kamar mun je mun dawo haka kawai.
Inda maganin waɗancan malaman yana ci da yanzu har na manta da tarihin tusata, sai dai a yi duk bala'in da za a yi, dama mun saba. Ki ji ni da kulu wai Salamatu take cewa wai jahila a da kenan. Salamatu ta ci gaba da faɗa tana girgiza jikinta. Washe gari ranar Laraba, kamar yadda Hamisu ya tsara hakan ce ta faru, domin bayan sun shirya tsab da misalin ƙarfe 9:30 na safiya suka shirya, ba su doshi ko'ina ba sai ƙofar gidansu Hamisu. Faduwar gaba mai tsanani ne ya ziyarci sassan zuciyarta, duk da tana ɗauki tare da mararin ganin ta shiga gidan Hamisu, sai dai ba ta wannan fuskar ba, domin launinta yana da matuƙar nauyi. Ƙofar gidan ta duba, babu laifi. Mai Salma, sai ki jira ni kira gogo, idan muka dawo ko jibi ne sai ki zo ki musu yini ko. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke tare da wani fari da ido. Babu laifi shalele, ya fito lafiya. Amma dan Allah ba ni yan sakanni, yanzu nan za mu fito. Mai adaidaitan ne ce, dan Allah kar ku daɗe, ka san ba ma son jira. Shikenan, musu ya faɗa lokacin da ya shiga gidan. Gwaggo na zaune saman kujera ya tsugune sanye da kayan ta da hijabi. Hamisu ne ya same ta bayan sun gaisa ya ce, "Yauwa gogo, har kin shirya?" "Na shirya musu, tun da safe nake zaman jiran ku. Ina Salamatin?" "Tana waje gogo, fito mu je, mai daidaitan na jiran mu." "Shikenan, bari na karo ƙofar nan." Hamisu ne isa jikin ƙofar goggo ya janyo labulen ɗakin ya rufo ƙofar tare da miƙa mata ɗan makullin, ba tare da ya bi ta kan ɓangaren ummansu ba, kawai suka fita. Salamatu na hangowa musu da gogo jikinta ya ɗauki rawa. Dan gaskiya abin da nauyi, wai surukarka za ta raka ka neman maganin tusa. Tana cikin tunanin sai jin murya Hamisu ya ce, "Gwaggo shiga, bari na zauna gefen abokina," ya faɗa yana dariya. "A'a, zai isa musu, ka shigo nan zai ishe mu mana," in ji gwaggo. Da sanyin murya cike da ladabi ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Ina kwana gwaggo?" "Lafiya lau Salamatu, ya gida?" Gwaggo ta ce fuskar ta ɗauke da murmushi. "Lafiya lau Salamatu," ta ce a lokacin da ta matsa daga can gefen. Gwaggo ta shigo sannan musu ya shiga suka wuce. A hanya gwaggo sai hira take da musu cike da ƙaunar juna. Can tana sako Salamatu, amma kunyar gwaggo ke sa ta tana son kuyar da kai ƙasa, sai dai ta yi murmushi. Tunda suka ɗauki hanya ba su tsaya ba sai daidai cibiyar Islamic medicine. Wata kwalla ce mai zafi suka taru a ramin idanta ta goge a fakaice. Duk inda jinin jikinta yake ji take ya gauraya da ma'adanan rashin kuzarinta. Haka ta ja kafa ta fito daga daidaitan. Duk hanyoyin ji da ganinta sun tsaya can, bata san me ke faruwa ba illa hannun Hamisu da ta ji a cikin nata. Ya ce, "Tunanin me kike yi ne? Kin ga gogo fa ta wuce mu. Mu shiga daga ciki, Allah ya sa mun zuwa sa'a." Labbanta sun yi nauyi, ta kasa furta komai sai bin shi kawai take yi. Basu jima suna tafiya ba suka karasa shiga daga ciki. Sun samu tarba ta musamman daga ma'aikatan wurin. Bayan sun ba su ruwa da wurin zama, daga nan Hamisu ya cike dukkanin matakin da ake bi kafin a samu ganin malamin. Da yake sun samu mutane a wurin, shi yasa suka zauna a zaman jiran layi kafin ya kawo kansu. Gwaggo da Hamisu suna ɗan taɓa hira wani zubin. Salamatu kam ido ya raina fata don ganin mutane iri-iri masu abubuwan ban al'ajabi da cututtuka barkate, shi yasa ta gaskata cewar duk nutsuwarka da kuma rashin lafiyarka wani ya fi ka. Haka duk yanda kake godewa Allah domin ka ɗara wani. Jin an kira sunanta ya sa musu ya zabura kamar wani zaki ya ce, "Mai Salma, mu je daga ciki ko?" Hawaye ne ya sulalo mata, idan shi ya kai kanta. Tun wayewar gari zuciyar shi ke cike da tausayinta ganin yadda duk ta sauya. Gwaggo ce ta katse shirin ta hanyar rungumo Salamatin a jikinta zuwa ofishin malam, tana bubbuga bayan Salamatin da ke gunjin kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.